Kuka a yanda ya dace ba aibi ba ne, da an samu Annabi sallallahu alaihi wasallama kan yi kuka, musamman Allah ya masa rahama, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi kuka a wurare guda huɗu. Ce taratan rahmatan lil mayyit, wani lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan yi hawaye yayi kuka don tausaya mamaci. Wannan ya faru akan ɗansa Ibrahim lokacin da ya rasu, a ga manzon Allah na hawaye. Wani ya ce, ya Rasulallah, har kai ma kana kuka? Sai ya ce wannan rahama ne Allah ke sa ta a zukatan wanda ya so. Taratan khawfan ala ummatihi, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama kan yi kuka dan tausaya wa al'ummansa, kamar yadda ranar tashin alkiyama ma zai zo ya ce, ya Rabbi, ummati, ummati, ummati. Wannan ana so shugaba ya zama mai tsananin damuwa kenan da al'ummansa, kamar yadda magidanci ya zama mai tsananin kula da iyalinsa, in abin tausaya ya same su ya tausaya musu. Taratan inda sama'il Qur'an, wani lokacin manzon Allah kan yi kuka in ya ji Alqur'ani, kamar yadda ya tabbata ya ce Abdullahi ibn Mas'ud ya karanta masa Alqur'ani, ya karanta masa fa kaifa idza, har ya zo wajen da dai aya na a cikin suratul Nisa, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Manzon Allah ya ce hasbuka, hasbuka. Kaga manzon Allah idon sa na zubda hawaye, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana kuka. Dan manzon Allah taratan buka'uhu min khashyatillah, a lokacin manzon Allah ya tuna Allah, ya tuna lahira, tuna abubuwa, sai manzon Allah yana zubda hawaye. Yana irin waɗannan kuka ba illa ba ne, amma koke shine illa. Ubangiji ta'ala ka datar da mu kuma ka tausaya mana, ka ɗora mu akan daidai.